Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 22. Haka Fandau ta yi ta yi ta shiga ruwan zafi, ta yi ƙoƙari don cikin kwana 3 ba ka ce ita ta haifi wannan 'yar ba. Ga abinci wanda ta ga dama za ta dafa ta ci, ta cika cikinta da ruwan ti mai zafi sosai. Wani lokacin yana ƙona ta har kuka take, amma tsabar wayo irin na Fandau, ta san shi ne kaɗai magani a wajenta, don haka ba ta wasa. Don yaran Kanuri ba dai sanin ciwon kai ba, yarinya ƙarama amma za ka ga ta san komai. A ɓangaren su Yasmin kuwa, Yasmin kwance a cinyar uwarta Inna Zainabu uwar Danja kenan, in ji Hadim. Ta ce, "Inna, ni fa na ga abubuwan mamaki a haihuwan nan na anti. Ciki kamar na aljanu, wataran ya girma wataran ya zama ƙarami, kai wataran ma babu zan gani, don na sha kama ta ba cikin. Abin da ya fi ban mamaki, saman tsakiya tun ranar da muka je suka hana ni shiga, wai da aljanu ba sa son baƙo, amma kuma su kullum sai sun yi ta shiga, tun ba ma Yashir ko anti ta yi bacci haka sai ya shiga, ko idan anti ta tafi anguwa sai ya shiga, kuma ya daɗe idan su biyu ne kuma ba sosai suke jimawa ba. Amma abin da ya fi bani mamaki a saman anti ta haihu. Kuma ai idan mace ta haihu ba ta sallah, me yasa ita anti take yin sallah ran da ta haihu? Inna da abin dubawa fa a wannan haihuwan nasu. Da kin ga shekara da shekaru suna neman haihuwa ba a yi ta ba, sai da kika ce tun da ba za ta haihu ba za ki sa shi ya yi aure sannan aka samu ciki. Ni dai jikina yana bani akwai wani abu tabbas." Kuma wani irin tsawa Inna Zainabu ta mata. Ta ce, "Ashe Yasmin ba ki da hankali? Wane irin magana ne wannan ɗin da za ki ce kina da shakku a kan haihuwarta? Ko ɗazu da na je gidan tana ba wa 'yarta nono." Yasmin ta ce, "Allah Inna ki yarda magana ta, kin san yadda aka yi aka samu ruwan nonon ne? Shi ne ma ya ƙara saka min shakku don likita ɗin da take cikin jirgin ta kira ta ce yau kwananta 3 da haihuwa amma har yanzu ruwan nono bai sauko mata ba. Matar sai ta ce mata meye dalili, sai ta kalle ni ta ce min in koma gurin zamana. To dai a nan ban san ya aka yi ba sai na ga tana ba wa 'yar nono." Sai Inna Zainabu ta yi shiru can dai sai ta ce, "Wasu daman ruwan nono baya sauko musu da wuri balle ita da kika ce ran da ta haihun ne ma." Ta katse ta ta ce, "To Inna me yasa ta ce kwananta 3 da haihuwa?" Inna Zainabu cikin faɗa ta kore ta a gurin ta ce mata, "Ke don Allah ki tashi ki bani guri, bana son surkullen zance, ni bana ɗaukan maganan da ba shi da ma'ana, kin san halina sarai Yasmin." Yasmin dai tashi ta yi tana zumbure-zumburen baki. Nabil tsugunne a gaban mama tana faɗa masa yadda za a yi amfani da magunguna. Shi ko da ya ga ba zai iya ba kawai sai ya ciro biro yake rubutawa tana masa bayani a tsanake, idan ya rubuta sai ya jefa a cikin ledan. A haka ta gama masa bayanin ya tashi ya yi mata sallama. Hadim ko a jikinta da Nabil zai tafi don ta san Fandau tana jego, kuma ma ita har yanzu bata wani ɗauki Fandau ɗin da muhimmanci sosai ba. Fandau ta shafa nonuwanta da suka yi luhu-luhu don cikar ruwa a ciki. Yau kwananta 4 da haihuwa amma ciwon da take ji a gabanta yanzu ta daina ji. Yanzu cikin nono ne kawai yake damunta don ji take kamar za su fashe. Ɗan matsawa ta yi sai ga ruwan nono ya tsarto mata. Abincin 'yarta, da yanzu tana nan da shi ne abincinta, yanzu ko me za su ba ta? Ina ma ko sau ɗaya sun bar min ita na ba ta, amma kuka fi ƙarfina. Cikin kuka ta ce, "Ki yafe min 'yata, Wallahi ni na yi wa uwata laifi har ke ma abin ya shafe ki. Ina ma zan gan ki ko da sau ɗaya ne, wallahi da ko ƙarfina zai ƙare sai kin ɗanɗani abincinki. Jin ƙofa ta yi ya yi magana ta san shigowa za a yi, ta san ba mai shigowa tunda ta san ba sa nan a ƙasan. To waye? Amma da ta tuno Nabil ya ce zai zo, kafin ta yi yunƙurin tashi ta sa rigarta har ya shigo. Cikin shigansa kamar kullum black coat ne a jikinsa amma rigan ciki blue ne kamar yadda ya saba, rigan cikin kawai yake sa iri daban-daban. Bata tashi ba har ya ƙaraso inda take, tsugunnawa ya yi a gabanta duk da idonsa ɓoye cikin baƙin gilas. Da ganin yanayinsa ta san ba ƙaramin kallo yake jefa mata ba. Towel ɗin da ta yi ƙasa da shi ta ja za ta rufe jikinta, ya riƙe towel ɗin gam yana kallon ta fuskarsa ɗauke da murmushi mai narkar da zuciyar mata. Ɓata rai ta yi ta juyar da kanta ɗaya gefen, ya sa hannunsa ya juyo da ita ya ce, "Tunanin me kike? Ko tunanina? Ko da yake na sani kina tunanin inda 'yarki take ne, da tana nan yanzu za ta rage miki cikansu ko?" Ya yi maganan yana shafa mata bums ɗinta. "To kar ki ji komai, yarinya tana wajen mominta tana kuma shan nono yanda ya kamata, kulawan da take samu ba zai misaltu ba." Idanuwanta masu haske ta ɗaga ta kalle shi ta taɓe baki. Haɗa yatsunsa ya yi ya ɗan daki leɓenta ɗaya. Ta ji zafi ta yi saurin kai hannunta kan leɓen tana murzawa. Ya ce, "Bar shi ya ji zafinsa, ki daina murza shi, hukunta shi na yi don ya cika laifi. Bai iya sannu da zuwa ba sai rashin kunya ko? Ko da yake mijin gaske ake wa sannu da zuwa ba mijin wucin gadi ba ko? Don na san da wannan mai kama da bararojin kika aura da kin masa sannu ko?" Fusge towel ɗin ta yi a hannunsa ta ɗaura za ta miƙe. Da ya kafa ƙafafuwansa ya danne gwiwoyinta ɗaya a tsakiya, ta saki ɗan ƙara ta sake zama. Ya ɗago haɓanta ya ce, "Ba don halinki ba, ya jikinki?" Cikin dakiya ta ce, "Ka zo ɗaura tukunyan ko har goben ta yi?" Cikin basarwa ya ce, "Mama ta ba da saƙo a kawo miki, shi ne dalilin zuwana. Kuma ina miki albishir Bagana ta haifi ɗanta namiji shekaran jiya." Cikin sauri ta ce, "Don Allah ina ka san 'yan gidanmu?" Ya ce, "Baki ji na ce miki na riga ki sanin 'yan gidan ba?" "Ina ka san su, me mamata ta maka? Idan ka san ta me yasa baka cuci sauran matan masu yara da yawa ba sai ita mai biyu kuma makahuwa wacce ba ta gani?" Ya ce, "Rashin sani ne ya janyo, amma ban so ƙaddara ta hau kanta ba. Kuma kar ki ƙara cewa mama makahuwa don yanzu ta fi ki lafiya da jin daɗi." Cikin sauri ta ce, "Da gaske ta samu lafiya? Kuma Bagana wa ta aura?" Shi ma cikin jin daɗin sakin fuskanta ya ce, "Wannan sadakan yallon da aka so haɗa ku mana." Ta ce, "Shatima?" Ya ce, "Yes. Don haka ki cire shi a ranki, kar ki ƙara tunanin sa kin ji? Ke ba ma shi ba, kowane namiji ne." Ita ko ba ta yi magana ba. Ba ta maganarsa take ba ma. Ta kuma cikin murnar warkewar mamanta, sai dai don ta sake tabbatarwa ta ce, "Da gaske ta warke tana gani ras har ta ba da saƙo a kawo miki?" Nabil ganin firan mama da Bagana yana sa Fandau cikin farin ciki ya sa ya ƙudiri niyyar wannan ma wani daman ne da zai sa ta cikin farin ciki ko zai rage wa kansa alhaki.
Hannunta ya kamo ya ce, "Da gaske ne mana, bari na yi wanka na fito za ki ji sauran bayanan, mu je ki min wankan, don ni matata ita take min wanka." Miƙewa ya yi ya ce, "Shi kenan, ba kya son jin komai na mama?" Haka ya ja hankalinta ta bi shi suka shiga wankan. Ko a jikinta. Ko a cikin bathtub ɗin ma ba wani wanka take iya masa ba, shi dai ya jawo ta jikinsa yana faman jagwalgwala ta ne. Don wani kyau ta ƙara masa kamar ba ita ta haihu ba. Sai da ya gama jagwalgwala ta ya ce ta fita zai yi wanka. A kunyace ta fita a bathtub ɗin ta ɗauki wani towel ɗin ta ɗaura ta fito. Shi kuma duk yana binta da kallo, komai nata sha'awa yake bashi. Ya sauke ajiyan zuciya ya saki ruwa ya sake tara wani ruwan ya yi wankansa ya fito ya same ta har ta gama gayunta cikin wasu English wears masu ɗan karen kyau. Sun fito mata da hips ɗinta sosai, ga bums ɗinta da suka yi tsage-tsage a cikin rigan. "Wow!" ya furta yana binta da kallo. Takawa ya yi har inda take ya ja ta jikinsa ya sauke ajiyan zuciya cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ki rage wannan gayun, ba yanzu ba, kar ki sa na kauce hanya." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi ta ce, "Ina labarin mamata?" Ya ce, "Na aika a yo min odar abinci, ina jin ya iso ma, bari na sa kaya na karɓo abincin sai mu yi firan mama ko?" Daga shi sai towel ɗin ya wuce part ɗinsu. Sai da ya gama mata bayanin komai ta ce, "Da gaske wannan daga hannun mama ya fito?" Bai mata magana ba ya ɗauko wayansa ya shiga gallery ya shiga nuna mata hotunan mama da kuma wanda ya yi selfie da maman. Ai Fandau bata san sanda ta warce wayan ba, "Wallahi mama ce, ita ce wallahi." Tana maganan idonta yana zubar da hawaye kamar an saki kan famfo. "Mama wannan da kika yi hoto da shi, mama ba masoyinki ba ne ba, har kina dariya a kusa da shi. Mama kin manta ni ko har kina dariyanki bayan kin rasa ni? A dukkan alamu kin fi ni jin daɗi, kamar yadda ya faɗa kin canja." Fusge wayansa ya yi a hannunta ta ce, "Don Allah ka mini magana. Ka bani, ban gama magana da ita ba." Ya ce, "Kin gama tun da kika ce min ba masoyin mama ba ne ba, bayan baki fi ni son ta ba, kin guje ta akan wanda bai taɓa furta miki kalmar so ba. Allah ma ya taimake ki kin faɗa hannun nagari da kuma idon sani, da wallahi kin gama ɓata." Ta ce, "Na ji na yi kuskure, ka ban hoton na gani." Nabil ya ce, "Na ƙi na baki, kina min kuka?" Ta sa bayan hannunta ta goge hawayen ta ce, "To ka bani." Wani mugun tausayinta ya ji don ta yi magana. Janta ya yi jikinsa ya rungume ta yana shafa kanta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ka ce Bagana ta haihu ko? Me ta haifa?" Ya ce, "Namiji ne." Ta ce, "Ka gan shi ne?" Girgiza mata kai ya yi. "Baka gaya min inda ka san mama ba." Ya ce, "Za ki sani da sauran lokaci." Ta ce, "Idan lokacin ya yi za ka sa min alluran mantau ɗin?" Shiru ya yi ya ce, "Bar wannan, mu jira lokaci, ba na ce ki ci gaba da addu'a ba?" Ta ce, "Ina yi ai." Ya ce, "Yauwa, ki dage." Ta ce, "Ina yarinyar, ya aka yi take shan nonon wanda bata haihu ba?" Har ya buɗe baki zai gaya mata kuma ya tuno kar hakan ya zame mata shaida ko hujja wataran. Ya faɗa a fili ya ce, "Wannan bai shafe ki ba. Ki ɗauki kayan da mama ta aiko miki da muhimmanci ki fara amfani da shi." Sai a sannan ta juya tana kallon kayan, ita har ta manta da shi ganin hoton mama. Da sauri ta ƙwace hannunsa ta fara buɗe ledojin tana runguman su, wai yanzu wannan daga hannun mama ya fito? Da sunan wa aka kawo? Ta san dai ba da sunanta ba. Cikin kuka ta ce, "Ni ta ce a kawowa, ta san inda nake ne?" Murmushi ya yi ya ce, "Ta ya za ta san inda kike?" A nan ya gaya mata yanda ya yi ya karɓo, amma bai gaya mata don Dangantakarsu ba. Kuka Fandau ta sake fashewa da shi. Ya ce, "Idan kina kuka ba na ce ba zan ƙara miki maganan Mama ba." Cikin sauri ta ce, "Na daina." A haka ya yi ta mata firar Mama, ganin ta fi sakewa idan yana mata firar Mama da Bagana. Wani wajen ta yi kuka, wani wajen ta yi mamakin labarin da ya fi daɗi na musamman idon Mama ne, na samun idon Mama ne. A haka suka kwana tana liƙe a jikinsa duk da bai neme ta ba don ba hanya, amma ya yi wasanni masu gamsarwa da ita. A washegari suka bar ƙasar shi da ɗimbin abokansa. Sun iso ana gobe suna. Faɗin hidiman da aka yi da shagali ɓata baki ne. Anko na mata da maza iri ɗaya. Hadim ta ci make-up kamar wata amarya. Kyau kam har sun gaji. Kyauta sun sha shi ba adadi. Hadim kam har gajiya ta yi da karɓa. Ƙungiyar sun ba wa Hajara kyautan kofin irin na 'yan bal ɗin nan. Ƙarshe a tsada na farin gold ne wanda tsadansa ya kai rayuwa wani babban mai kuɗi ma. A BBC ko CNN ko Aljazeera da sauran kafafen yaɗa labaru duk sun yaɗa, balle ƙasanmu duk inda ka ji zancen sunan ake. A Shid Hotel aka yi taron, amma duk girman Shid da yawa ba su samu shiga ba. Su Yasmin su ne manya a wajen. Inna Zainabu sai washe baki take idan ta duba wannan ɗimbin mutanen duk sun taru ne don saboda Nabil, sai ta ji daɗi da son Nabil kamar a cikinta ya fito take ji. Kwanan baƙin Nabil 3 a garin Maiduguri suka tafi. Nabil ya shigo ya samu Hadim tana ba wa Fujirat nono, ya zauna a bakin gadon yana cewa, "Maman mama, ya ne?" Hadim ta ce, "Akwai damuwa fa wallahi, wannan hidima sunan ya yi yawa. Ko ina ka shiga social media da kafafen yaɗa labaru banda labarinmu ba wani. 'Yarmu ta shiga duniya. Ina tsoron baki ya yi wa baby na illa fa." Nabil ya sa hannu ya ɗan ɗaga nonuwan Hadim don sun yi wa bakin baby wani ragajab. Ya ce, "Kin ga ki daina shan maganin sauko da ruwan nonon nan, ya isa, har ya mata yawa, kuma jiya ba na ji Ummi tana cewa ki dinga riƙewa idan za ki ba ta ba, ya yi mata nauyi. Idan ba haka ba za ta zama mai ƙaton baki." Hadim ta ce, "Wallahi na daina sha." Ya ce, "Maganan bakin mutane kuma ba abin da baki zai yi wa jinin Muhammad Abubakar da Max. Dan ni jini na da baki ya taso ya zama jini na, ba abin da zai same ta." Fujirat tana da kwana 20 wani tafiya ya sami Nabil zuwa Bangladesh. Suna da wasa a can. Fur Inna Zainabu ta ce idan yarinya ba ta yi watanni 3 ba, ba ƙasan da za a sake mai da ita, sai dai idan shi kaɗai zai tafi. Don haka Nabil bai so rabuwa da 'yar bebinsa ba, haka ya tafi, kuma da sunan idan sun tashi shi da 'yan ƙungiya London za su wuce. Wannan ne damuwan Hadim don ta san da Fandau a gidan wanda wataƙila ta gama biƙinta. Tana tsoron idan ya je ya jone da Fandau, ko za a yi ta fi son da saninta. Ta ce, "Wallahi ba na son zuwanka London ɗin nan, don ina gudun kar ka je a garin rashina ka yi sha'awan waccan yarinyar." Yamutsa fuska ya yi ya ce, "Wace yarinyar kenan?" Ta ce, "Wacce muka ajiye mana." Ya ce, "Wallahi za ki sa ma ina zuwa na sallame ta." Ta ce, "Haba, impossible. Don ka san naka buƙatan ya biya ko?" Agogon hannunsa ya duba ya ce, "Ana jira na, mu ƙarasa ta waya." Ta ce, "Ai dai ba za a hana ni rakiya airport ba ko?" Wane ni in hana baby da mom ɗinta rakiya airport? Nabil ya faɗi haka. Bayan tafiyarsa, Nabil kwance a makeken gadon hotel ɗin a ƙasarsa ta Bangladesh sai juyi yake, shi dai ya san Ba wai gajiyan wasa ba ne ya hana shi bacci, don ya sha maganin da ya kamata ya sha ya samu bacci, amma ya kasa ɗaukansa. Yana rufe idonsa siffanta kaɗai yake hangowa.